Wannan tafsirin Alkur'ani da za ku kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdallah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin.
Da mota, kana tafiya da mota, kana kallon mutane sun fito daga daji misali, kana ganin ko bugewa kai ba komai, ko ma a ina, kana ganin wataƙila kana da wani hali, ka buge mutum ya faɗi ya mutu, ka wuce da motarka. To ya kamata ka san cewa za ka tsaya gaban Allah. Yana yiwa ma ka tsaya a nan duniya gaban mai shari'a kafin ka tsaya gaban Allah. Kuma kisan kan nan fa, ko da ka yi shi ma ‘yan uwa sun yafe, sai fa ka yi wannan azumin na wata nawa? Tambaye ku nake, kwana nawa? 90? To, in ban da darajar rai da yadda rai yake a gurin Allah, babu wanda ya sai ya busa maka shi. Za ga babban mutum ya faɗi ya mutu, an raka shi da motoci, jiragen sama suna ta sauka, za a yi ta'aziyya da mutane maza da mata, yara da manya, kowa da kowa. Amma abin mamaki, duk wurin ba wanda ya sai busa masa rai. Amma ana iya mai da matansa masu kuɗi yau, a yi ta ba su gudunmawa, ‘ya'yansa a ba su gudunmawa, amma a ran nan wani ya busa mar, wannan ba zai yi ba. Wannan ya kamata yan uwa, don Allah kada duniya ta sa mutane mu rabu da Ubangiji. Fala taghurrannakum alhayatid dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada duniya ta ruɗe mu, adanta da kayan sha'awarta, ko mai ruɗi shine shedan ya dinga gaya maka ai ba komai, duk abin da kai ma mai ra'ayi, ba abin da za a yi. Akwai hadisi da Imam al-Bukhari, Imam Muslim, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, Allah ya kara musu yadda. Wannan manyan malamai sun haɗu gaba ɗaya a hadisin Abdullahi ɗan Mas'udin, Allah ya kara mar yadda, ya ce awwal ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fi dima'i. Farkon abin da za a fara hisabi da shi ranar alƙiyama cikin jinnai, wane ya kashe wane, wance ta kashe wance, wane ya kashe wance, wance ta kashe wane, su wane sun kashe wane, shi za a fara hisabi ranar alƙiyama. To yan uwa, mai hattara kuma wallahi mai hankali. Duk abin da ka mallaka, duk abin da ka san ka mallaka, ranar da numfashinka na ƙarshe ya ƙare, ranar ka shiga uku, ko daɗi ko rashin daɗi. Kana magana da wayar hannu, kana magana, kana magana da wayar hannu, can sai ka ji an ce maka minti 1 ya rage maka, 1 minute. Kaga ana ba zalunce ka ba, ana nuna maka ba in abin nan za ka ci gaba dai, to nemo lada ka ƙara, shine nemo kuɗi ka zuba. To wallahi wani ya rage minti 1 zai mutu, ya wuce ya gaida mutane, kafin ya kwana sai sha ya faɗi, kafin mai ya mutu. Wani ya ƙone a gobara, wani ya ƙone a teku, wani ya ƙone a ruwan kududdufi, wani ya ƙone duk dai inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara maka wannan mutuwa, haka za ka mutu a wannan wajen. Amma kar ka yadda ka zama sababin ajalin masallaci. Kai, kar ka ma yadda ka zama sababin ajalin wanda ma baya sallah, ba kai ka hura masa ne ba. Allah ya yi alade, amma ya ce kar a ci naman. Ba ruwanka, ba ka san hikimar ba.
In ma wani ya gaya maka ne, Allah shi san me yake nufi. Ya yi kare ya ce karkaci, ba sai ka tsaya ka bincika ba. Amma ya yi kaza ya ce ka yanka, ya yi rago ya ce ka yanka, ya yi akuya ya ce ka yanka, ya yi sa ya ce yanka, ya yi raƙumi ya ce ka yanka ci, amma ya ce karkaci alade. To ya kamata yan uwa, wannan rayuwa a kwanan nan ba daɗewa kai ba a Najeriya ake ta muku ana ce mana labarin Tafawa Balewa, Sardauna, Malam Aminu Kano, duk ake ta mana bayanin su. To kurkusa nan kuma yan samari ne yanzu, yan shekara 30, 40, ba za mu manta da mai martaba Sarki Ado ba, Allah ya gafarta masa. In bai je makarantar ku ba, ya je unguwarku buɗe masallaci. In bai je buɗe masallaci unguwarku ba, ya je unguwarku buɗe makaranta. Kwanan nan kake jin Janar Murtala, kana jin Yar'Adua, kana jin Abacha, duk Allah ya karɓe su. Wane ne kuma za a bari? Talaka ya bar duniya, mai hali ya bar duniya, ɗan gari ya bar duniya, baƙo ya bar duniya. Malami gangaren kwanan nan muka binne, Allah ya masa gafara, Sheikh Mahmud Salga rahmatullahi alaihi, Khalifa Ishaq Rabi'u. Ba magana kaɗan kake ba, gwani ɗan zarga. Ba alfahari kake da Alƙur'ani ba, gwani ɗan zarga, Khalifa Ishaq Rabi'u. Kwanan nan in dai haddasana za ka yi haddasana Dr. Ahmad, Allah ya gafarta masa, kamar Kano za ta tashi. Ka ga manta, sai ka zo ka wuce ƙofar gidan ma kamar ba a yi ba. To kai ma da za ka mutu, za a zo a wuce ta ƙofar gidanka kamar ba a yi ba, kamar ba a yi ba. Mutum da muke zama da su a nan wajen karatu, bancin nan na baya a nan gefe duk babu su, nan ma gefe na da yawa babu su. Masallacin Murtala da muke zama, Sheikh Isa Waziri na karatu, to babu Sheikh Isa Wazirin, ba ma tsofaffin da suke jin karatun. In kai shiri ka zo ka zauna, ga karan ga duniya. Amma dai lalle a yi hattara da ɗaukar ran bayin Allah. Imamun Nasa'i, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce wa awwal ma yuqda bainan nas fi dima'i, abin da za a fara yin hisabi ga mutane cikin jinai. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin Aba Huraira ina cewa ita ne musu ba mu bukatun ku ji tsoron ku nisanci abubuwa guda bakwai, ku nisanci abubuwa guda bakwai za su iya hallakar da kai. Aka ce wa mahunna ya ma'aikin Allah, wanne ne? Annabi ya ce ashirku billahi, haɗa Allah da abokin tarayya, ka zama matsafi. Yanzu tsafi shi yake ci. Wani yanzu ka karanta masa Fatiha ma shi ba ta dame shi ba, a'a, shi ne yanzu yanzu yake so. In ya haɗa kai da aljani, aljani ya kawo mar abin, ya dinga ganin ma kiran sunan Allah kamar ƙauyenci ne, gara ma ya kirawo aljan ya kawo mar. Wasu da sihiri, yanzu nan a jefawa mutum ko a jefawa mace, ko a raba masoyi da masoyi, ko a raba mata da mijinta, ko a raba wani da garin. A yi masiri, in aka saki wani tsuntsu ko wani abu yayi nan, shi kenan, shi ma in yayi nan sai ila masha Allah. Allah sarki. Wa qatalun nafsi, ku kiyaye kisa rai, kashe rai, allati harrama Allah illa bil haqqi, Allah ya haramta, sai wanda Allah ya halatta ɗin a kashe. Wa akul malil yatimi, da cin dukiyar maraya ko cin dukiyar marayu. An baka ajiyar haƙƙin maraya, ka hau kai ka cinye, ko filinsa ko rumfarsa ta kasuwa an baka amana ka ajiye sai ya girma, ko wani jarinsa ko wani dukiyarsa aka kira ka aka ce ga amana. Ya halatta kai kasuwanci da dukiyar, amma kasuwancin da ba irin na smogal ba, yadda za a iya kamawa a yi asarar dukiyar, a'a, wanda musulunci ya halatta, Kuma ka ɗauki ɗan abin da ka yi wahala daidai gwargwado, ka ci gaba da juya dukiyar, ka biya masa kuɗin makaranta da rigunan da zai sa har ya kai lokacin aure. To cin dukiyar maraya, wa akulin riba, da cin kuɗin ruwa, riba, da kuma gudu ranar yaƙi. Ana ƙoƙarin yadda za a tsaye da addinin Allah, kai kuma kana nufin za ka gudu. Da kuma jifan katangaggun mata, mace ce baka san halinta ba, haka kawai ka jefe ta da zina, ko mata suka wuce nan ka ce kai, ai mazinata ne, ai kaza suke yi, ai abu kaza suke yi, ka cutar da kanka. Imam Bukhari, Muslim, Imam Abu Dawuda da Imam Nasa'i duka sun rawaito wannan. Duk dai abin da ake magana, ka dai nisanci kisan kai, kai hattara. Allah ka gafarta mana, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا، حقيقة waɗannan da suka yi imani. Kaga ba musulmi ake magana ba, kullum ana magana da masu imani. Amma kun ga da dimokuraɗiyya ta zo, santsi ya ɗauke ta, sai ya ɗauki wasu, sai wani ya ce musulun musulun, sai kuma wani ya ce musulun kufirin. A'a, ina ruwan dimokuraɗiyya? To Allah kuma cewa ke wallazina amanu, waɗannan da suka yi imani. Kaga sai ka zama musulmi sannan ka zama mai imani. Ba za ka zama mai imani ba kai ba musulmi ba ne. A'a, sai ka zama musulmi, musuluncin ya zauna, to kuma sai ka zama mai imani da kyakkyawan aiki. Shine Allah ya ce wallazina amanu, waɗannan da suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari, lanudkhilannahum fi salihina. Allah ce za mu haɗar da su cikin bayin mu mutanen kirki. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da lokacin sai san ya ƙare, sai ce rabbi kada ataitani minal mulki, Allah ka zake min mulki, ka bani sarauta Allah, wa allamtani min tawilil ahadith, Allah ka sanar da ni fassarar mafarki, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, Allah kai ne majibincin lamarina a duniya da lahira. Annabi Yusuf ya ce tawaffani musliman, Allah ka karɓi raina ina musulmi, wa alhiqini bis salihina, ka riskar da ni cikin bayinka mutane na gari. To ga nan yanzu Qur'ani cewa sanudkhilannahum fis salihina, wanda suka yi imani suka ba da gaskiya suka yi aiki na gari, Allah ya ce zan haɗar da su cikin mutane na gari. To ba ka kira kanka musulmi ba sai fa ka yi aikin da musuluncin ya yi magana. Za ga wani ce ma sharifi sharifi, ko wuta kake kamawa, ai kama wuta daban, shariftaka daban. Makeri ma yana kama wuta. Akwai abin da za ka shafa a hannunka ma ka kama wutar. Akwai wani bawan Allah ma da aka yi masa addu'a, wutar ma In ya ta kama ta ma ba ta kama shi. Wani bawan Allah ne yake son wata mata, matar aure ce. Ina ta bibiyar ta yadda dai zai sadu da ita, tana kaucewa, tana kaucewa, tana kaucewa, tana kaucewa dai har dai abu ya kai intaha. Da babu auren sai dai ta nuna dai alamar ko dai zai dawo. Ya dawo, ya kawo dukiya ya bata bayan ta faɗi abin da take so, ya kawo ya bata. Suka shiga ɗaki, suka rufe ƙofa, sai ta dinga makyarkyata. Sai ce mata lafiya? Ta ce wannan abin ban taɓa yi ba. Sai ta fashe da kuka. To don me kika yi yanzu? Kika ce kina so ki? Ta ce buƙata. Sai ya tashi ya ce na bar miki kuɗin kuma ba za a yi ba. Ta ce yadda ka faranta min, ka tserar da ni daga aikata alfasha, ina maka addu'a Allah ya raba ka da wuta. Sai daga ta. To makeri ne, ya je yana ƙira, yana matsawa da hannunsa kusa da wuta, sai ya dinga jin sanyi. Sai ya kama ƙarfen ya yi ja, sai ya ji ba komai. To shi ne aka tambaye shi yake ba da labari, yake ce ai addu'a wata ta yi min, ga abin da ya faru, ina ƙauna kuma ma yadda wannan ta duniya na tsira da gare ta, to ta lahira ma Allah ya tsira da ni. Duk in kai ba ka nuna wa Allah za ka zama mutumin kirki, Allah sai mai da kai mutumin kirki. Na'am.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
Alamin, ka tsaya ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi maka raba ƙafa, kai baka nan kai baka can. Kuma ka tsaya wajen Allah, kar ka yi tsammanin dan ka musulunta ka yi aiki na gari Allah ba zai jarrabe ka ba. A'a, za ka iya gamuwa da ibtila'i daga Allah. Kana fada zakka, an nuna cewa dukiya tana hallaka in ba a zakka, sai kai zakka, sai gobara ta kama kantinka sai ya ƙone. A'a, gobarar titi a gurin Allah, in Allah yadda Allah sai mayar ma kuma ya ninka maka. Ka shiga ruwa a teku, dukiyarka ta hallaka bayan kana fada zakka, wannan ibtila'i ne daga Allah. Allah ne ke so ya ji muryarka. In dai kana kirkin, to ci gaba da yin kirkin, kai dai kada ka raba ƙafa. Kuma da in Allah ya taɓa ka ɗis, wataƙila Allah ne yake so ya ji muryarka. Wa minan nasi man yaqulu amanna, da yawa akwai daga cikin mutane wanda zai ce na yi imani, ko gungun mutane ko mutum ɗaya. Amma fa iza uziya fillahi, da an taɓa yi cikin lamarin Allah, shikenan kuma sai jikinsa ya sanyi. Ji alfitin nasin nasu ka azabillah, sai ya sanya wannan fitina ta mutane kamar azabar Allah. Da yawa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam an zalunce su, amma daina sayan musu da kaya, amma daina sayan kayansu. In sun zo guri sun zauna sai a tashi. An hana su aure, an ƙi auren nasu. Akwai wanda suke ƙaura suka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, aka bi su aka dawo da su da ƙarfin tsiya, aka yi musu azaba. Kai ga sunan iri-iri.
Wala in ja'a nasarun min rabbika, idan Allah Tabaraka wa ta'ala Allah ya kawo nasara daga Ubangijinka, sai ka ji mutum suna cewa inna kunna ma'akum, wani muna fa tare, kun dai sun tare muke wannan addinin. Amma da da azaba ta zo da ɓacin rai sun gudu, amma da nasara ta zo sun dawo. Allah ya ce awalaysa Allahu bi a'lam bima fi suduril alamina, yanzu ba Allah ne mafi sanin abin da ke cikin zuciyar bayansa ba? In ka bayyana, Allah ya sani, in ka ɓoye, Allah ya sani. Amma mun yi sa'a mu al'ummar Annabi Muhammad, yanzu in kai ta yin sabo a ranka baka faɗa ba, ba komai, sharrin shaidan ne da zuciya. Amma in ka bayyana, ka yi laifi. Kai ta sabo, to da za ka yi saɓon ma ka fito da shi ƙarara, ka nemi Allah ya ma gafara, sai gafarta ma. Shi yasa aka ce shaidan yana iya zuwa ya ce maka waye halicci babanka? Sai ka ce Allah. Mamanka waye halicce ta? Sai ka ce Allah. Waye halicci kai kanka? Waye halicce ka? Ce Allah. Sai shaidan ya ce waye halicci Allah? To da wannan ya zo sai ka nemi tsari. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin bi kulli shay'in alim. Ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To shaitan ina iya zuwa ya maka wannan, to ka watsar da shi. Ko ya hada ma wasu wasi a sallah, kai raka'a biyu ka dinga ɗauka ɗaya ce ko uku ce, duk ya rikita ka. Ka yi alwala ka dawo ka sake, ka kuma alwala ka dawo ka sake, duk shaidan ne. To da yawa akwai daga cikin mutane wanda in wani abu ya same shi, ina sai ya zama rago. In nasara ta zo sai ya zo kuma ya dinga cewa a yi. To Allah ya fi kowa sanin abin da ke cikin zuciyar bayansa. Na.
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani dama, a'a, so yake ya bayyana halin munafikai daga muminai, ya bayyana mumini wanda zai tsaya gare shi komai zafi komai tsanani yana tare da Allah. Munafiki ko yaya aka dan taba shi sai ya fara raki. To Allah yana son ya nuna wa mutane matsayin imani da matsayin munafici. Na'am.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Da yawa a nan duniya wani zai nuna maka tafi kai komai kai zan tsaya ma, tafi kai komai kai zan tsaya maka, saci kayan wani, bugewa ne, cucuwa ne, yi kaza a dawa ne, zan tsaya maka. To amma fa su kuma kafirai na da yaya suke? Wa qala allazina kafaru, waɗannan da suka kafirta, waɗannan wanda suke zamani da Annabi Muhammad, suna cewa da muminai, ku rabu da ma'aiki, yana gaya muku abin da bai zo ba lahira, ku zo nan mu yi abin da ya kamata mu yi. Wal nahmil khatayakum, za mu ɗauki nauyin abin da kuka yi ko a nan duniya ko lahira ma aka je ba kuma ittabi'u sabilana, kuma hanyoyin da muke, wal nahmil khatayakum, za mu ɗauki nauyin ayyukan da Umar Allah ce ƙarya suke. Wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay'in, su ma ba za su iya ɗaukar nasu ba balle su ɗauki naku. Innahum lakadibun, Allah ce ƙarya suke yi. Shine kamar yanzu da muke magana akan kisan kai, kalmar kisa kalma ce mummuna. Wa man yaqtul mu'mina, wanda duk ya kashe rai Muta'ammidan, da gangan, fa jazaohu jahannam, sakamakon sa wutar jahannama. Kuma Allah ya ce khalidan, babbar magana, zai dawama. Wa gaziballahu alaihi, kuma Allah ya fushi da shi. Wala anahu, kuma ya tsine mar, kuma ya mata da azaba mai raɗaɗi mai girma. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu don albarka annabi. Na'am.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Yaftarun. To waɗannan su ne al'akhillau, al'akhillau, abokan saduwa a saba wa Allah. Yau ma idan in alƙiyama ta tsaya, ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqina. Miyagun abokai na duniya, miyagun abokai waɗanda suke haɗuwa don a saba wa Allah. To in alƙiyama ta tsaya, abokan gaba suke zama. Wannan yana cewa wani Allah ya tsine maka, ce kai ma Allah ya tsine maka, kai ne ka jari da ina sallah ina kaza, ka jari na daina nake kaza, ci ai sai da na baka abin duniya sannan ka biyo ni. Allah ya la'anci kai ma Allah ya tsine ma. Haka za su yi fada a cikin wutar jahannama. To a nan sai Allah ya ce wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim. Alƙiyama in ta tsaya za su ɗau nauyin zunubansu da ƙarin nauyin laifin waɗanda suka ɓatar. Wala yus'alunna yawmal qiyamati, ba za a tabbatar an tambaye su ranar ƙiyama amma kanu yaftaruna, abin da suka ƙago ƙirin ƙarya ga Allah na saɓa wa Allah na cutar da bayan Allah, duka waɗannan Allah sai ya tambaye su ranar ƙiyama ta tsaya. Irin wannan abokantaka da kake gani a duniya, wallahi haɗari ce ranar ƙiyama ta tsaya. A nan kana ta sha'awa, ba ka duba isar ƙaruna, in ya fito ya yi ado, mutane suna cewa oh wai mallam da Allah ya ƙaruna, kai innahu lazu hazin azim, kai ƙaruna, wai ƙaruna babban mutum. Ranar da ya hallaka sai kuma aka dawo wani eh kai Allah ya ce bikin da bana tare da ƙaruna, da yanzu ni ma ina nan ina can wajen. Da suna sha'awa, to bogi ne, yanzu kuma sun dawo suna gode wa Allah da ba su zama kamar ƙaruna ba. Na'am.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة، فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما، إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Zalimun. Sai aka kawo kuma labari nan, an yi magana an nuna yanayin munafiki da mai sallamawa. Sai Allah ya ce wala qad arsalna nuhan ila qaumihi, dahir mun aiki annabi Nuhu alaihi salam. Amma kun san irin shekarun na da, shekararsa 350 sannan Allah ya aiko shi. 300 ba. Imam Dabari ya kawo cikin tafsirinsa shekara 350. Allah ce na aiki annabi Nuhu alaihi salamu, falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman. Ya zauna cikin mutanensa yana kira zuwa ga Allah shekara 950. Amma kusan duk duniya mutum 40 ne suka ba da gaskiya. Mu al'umma annabi sai mu ƙara gode wa Allah. 40 maza, 40 maza, an ce 80 maza, 40 mata, 40 80. Ƙila ma ba su kai haka ba, ƙila kuma hakan. Jifansa ake in dare ya yi su jefe shi ya faɗi su ma. Allah ce tashi kuma kirawo su. Ya har Allah kuwa shaidan ya gama shi da wata masifaffiyar mace kafira, sai ya yi wa'azin ya bar wajen, sai ta zo da ce da Allah ku yi haƙuri, mu ma haƙuri muke da shi, mahaukaci ne.
Matarsa. Ya zauna yana kira zuwa ga Allah. Allah ya aiko masa ya ce, Nuhu, ko ka ci gaba da kira mutanen da ba za su yi imani ba. Kawai ya jirgin ruwa, mala'ika Jibril ya koya masa yadda ake aikin kafinta. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ƙyale su daga wa'azin, ya zo yana sassaƙa jirgin ruwa. Ya iya ƙwarai, an koya ma. Shikenan sai suka daga cewa, Nuhu, an bar wa'azin kuma an koma kafinta. Sai na cewa, to in dai kuna mana izgili, mu ma za mu yi muku. In kuna mana izgili, mu ma za mu yi muku kamar da kuke mana. Kuma aka haɗa shi da wani ɗa Kan'ana, wani mutumin banza, shi ma kafiri, ɗansa kafiri, uba kuma annabi. To yayi yayi ba da gaskiya, ina ya ƙiya. To shi ne Allah yake gaya wa annabi, shi kuma yake gaya duniya. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman. Annabi Nuhu alaihi salam ya zauna shekara 1000 ba 50. Fa akhazahum tufan, sai Allah ya hada su da ruwa. Ba irin wannan tsunami ba, duniya ce ta ruwan. Kuna ji ana cewa an yi ambaliyar ruwa a gari kaza, mutum dubu kaza sun mutu, gidaje kaza sun rushe. Ina, ba irin wannan ba. Na annabi Nuhu duniya ce gaba ɗaya duk ta nutse, sai shi da wanda suke cikin jirgin ruwansa. Sama ta yi ruwa, ƙasa ta yi ruwa. Allah mai iko. Fa anjaynahu.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Fa anjaynahu, muka tserar da annabi Nuhu alaihi salam, wa ashabas safina, da ma'abuta jirgin ruwan nan nasa, jirgin ruwansa wanda ya kera. Waja'alnaha ayatan lil alamina, muka sanya hallakar bashi wuri ya zauna ko khalifa alfindiki. Aka sanya hallakar annabi, mutanen annabi Nuhu alaihi salam a wannan ruwan tufanu. To kai yan lokal gamman aka baka, ko yar wata jiha, ko an baka wata ƙasa, dubi yadda Allah ya wa mutanen annabi Nuhu. Kai baka da hankali ko tunani, ka tsaya ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai tserar da kai, ka bar saɓawa Allah, ka yi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Kuma Allah la yarju sawaba, ba ladan ka yake buƙata ba ya karu, ba kuma tsoron ka yake ji ba yadda zai maka hukuma. A'a, tsaya ka kyautata tsakaninka da Allah. Ka ji shekara 1000, tsananin ka kai shekara ka 60 ne, 70, 80, in ka kai 100 ma sai dai a dinga baka labari. Wani ma daga 80 goron da yake ci sai dai a mai da goron kamar dambun nama, a goga ma shi a jikin garwa ya zama kamar dambun nama, ka ɗiba ka afa a bakin kana tsotsa, amma haƙorin shi ma lokacinsa ya wuce. Idan naka da kake kallo daga nan ka kalli can, jikanka ne zai zo gaban ka ya tsaya kana waye. Ga idan, time ɗin idan ya kusa wucewa, ya tafi. Kunnenka da kake ji, ko sauro ne ya yi kuka za ka ji, sai ta kai ana magana ba ka jin ma me ake faɗa. Jikokinka suna wasa da kai, ina kwana? Ana ce dambun nama. Ce a ina kwana? Ce to kunu. Kana wasa suna wasa da kai. Kunnen lokacinsa ya wuce, idan lokacinsa ya wuce. Da ba duka kake da ƙafa ba, in an taɓa ka, ka make mutum da ƙafa, ina, ita ma ƙafar lokacinta ya wuce. Hannun naka ma sai dai ka dafa da garu, ka taimaka ka taɓa garu, ka kama, ko kuma jikoki su ɗaga ka, su cicciɓa ka, wannan yana gefe, wannan yana gefe, a ɗaga ka. Wataƙila ɗaurin aure za a gidan, Wata jikar ka za a aurar, a zaunar da kai, a sa maka riga sabuwa, a kawo hula a sa ma, kuma jikoki su kewaye ka ana maka wasa. Lokacin ka ya wuce. Lankwasa hula, a tura hula gaban goshi, mai jan baki da mai fasara, lokaci ya wuce. Sai ka dangara da hula kawai, ka damɓara ta, ba wani kare hula. Ina an ga ana kare hula, ana duba madubi. Rabansa da madubi shi ma ya manta, shi ma madubin ya rabu da shi. Kai, Allah, Allah hakimu. Wannan fito ana tafe, duk ana tafe. Allah ke mana gafara, albarka annabi Muhammad. To shine shi annabi Nuhu, kaga annabi ne da dadde, ya daɗe shekara 50,000. Allah ya halaka su, duk suka tafi. Na'am.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah yana fidda mai rai daga cikin matacce, ya fidda matacce daga cikin mai rai. Ga Annabi Ibrahim alaihi salam, a zuriyarsa sama da 100,000 annabawa ne, ko kusan haka annabawa. Amma ga babansa, ga yadda ya zama. To shi kansa Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce da mutanensa: ubudullah, ku bauta wa Allah, wattaqu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron saɓawa Allah, zalikum khairul lakum. Ku bi Allah Tabaraka wa ta'ala, ku kyauta tsakaninku da Allah, shi ya fi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun san ƙarshen abin da zai same ku, to ku bi Allah. In kun ƙi, to lokaci na tafiya. Kaga mumini wanda ya imani da Allah da manzo Allah, shi kuma kana ibada, shekaru sun cin maka, rashin lafiya ta same ka, kana son ka miƙe don kai sallah ka kasa, sai Allah ce mala'iku, bawa na ina so ya bauta min ya kasa, ni na riƙe shi, ko rubuta shi yayi. Sallan ma in ta gagara ba za ka iya ba, tsaye a zaune. Ta gagara ka gida, ta gagara kwanta, ta gagara kana rigingine, sallar. Allahu akbar. Kana alhamdulillahi rabbil alamin a rigingine, ruku'unka haka, sujadarka haka, duka kai ta gagara, shikenan an yi maka, amma ɗauke ma fansho, gratuity an biya ma. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce malaiku, ku rubuta shi yayi. Azumin Ramadani ya kama, an ga wata, ya ce Allah sarki, ba mu iya ba. Allah ce malaiku, ku rubuta shi, da shi za a yi azumin bana. An rubuta ka. Amma me ya kawo maka wannan? Biyayyar Allah. Allah yana jin kunya yewa mai furfura azaba, furfurar da ta tsufa a cikin addinin Musulunci. Allah yana jin kunya bawansa ya ɗaga hannu ya yi addu'a ya dawo maka da hannun haka ba komai. A'a, baka taɓa cewa Allah ya ce maka a'a ba. Kana cewa Allah zai ce maka labbaika, sai dai in ba Allah kai kira ba. To idan mahaifanka ba musulmi ba ne, babu zagi tsakaninka da shi. Ya tafi coci ran Lahadi, za ka wuce a mota, ya ce kai ni coci ka ajiye ni, ce kai shi. Kafin ku je ka ce baba, ina ma masallaci zan kai ka, ce an ki, ina ruwanka? Ce ba ruwa na baba. To sai ka dawo. Ce ka dawo 12 ka ɗauke ni. Ce to sallah ta yi ko Kirsimata ta yi, ya sa ka yi masa yadi mai kyau ka ɗinka mar abinci, ya ce ma yau kuskus nake so, gobe makarona, jibi kaza. Dole ka kawo, sai dai Allah bai baka ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan Allah bai baka ba kuma shikenan, amma wajibi ka kyautata ba. Wannan nake so in ƙara yin bayani. Jiya wani bugo mu, shekaran jiya wani bugo mu waya daga Abuja, yake cewa gashi yana jin karatu a Rahama Rediyo ta Abuja, Muna magana akan mahaifan manzon Allah. Wallahi yan uwa, ayi wa annabi kara, ba manzon Allah ba, ba manzon Allah ba. Ko kai kanka ka yi wa ubanka da kakanka kara. Ina gayawa masu karatun Ƙur'ani na yanzu da masu ilimi, wani yanzu ya fi mahaifinsa da kakansa ma karatu. To tafi a hankali, kai baban naka da kakanka addu'a ta alkhairi. Yana yi wa abin da Allah ya baka bai bashi ba. Kai ka tafi law school, ka tafi Masar, ka je Sudan, ka iya ƙira'a, ka iya larabci, ka babanka bai iya ba, kakanka ma bai iya ba. Ko mu nan yanzu da muke nan tare, wanda ya san kakansa ya san mahaifinsa, ƙila ƙur'anin da Allah ya baka babanka bai da shi. Ilimin da Allah ya baka ka sani, mahaifinka kakanka bai sani ba. Wallahi ba dukkanin mu ba ne nan ka san baban kakanka. Wataƙila da ka san kakanka, amma da wuya ka ce ka san baban kakanka. Kuma yaya yake shi baban kakan naka, yaya yake? Ba za ka iya sani ba. To Allah ya uwa, ba tafi a hankali, a dinga yin ladabi da biyayya, a dinga yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama kara. Shin annabin ne bai ke cewa annan nabiyyu la kazib? Wannan annabi kirari yake a gurin yaƙi, ni ne annabi ba ƙarya, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne dan Abdul Muɗallabi. Kakansa, ba ma mahaifinsa ba, yana alfahari da kakansa, ki dan Abdul Muɗallabi ne. Kai kuma kana musulmi sai ka je kana gaya wa iyayen manzo Allah baka magana. Me riba ka? Wace riba ka ci ka gaya wa iyayen annabi bakar magana? Me suka yi? Mahaifin manzo Allah me yayi? Mahaifiyar manzo Allah me ta yi? Duk inda ka ji Aminatu, Aminatu, sunan mahaifiyar annabi aka yi koyi. Abdullahi, Abdullahi, sunan mahaifin annabi Muhammad. Shi ma Allah ya sa masa suna Abdullahi. Wa innahu lamma qama Abdullahi ko ya da ume kanu. Manzo Allah yana son wannan suna, annabi yana son wannan suna, shi yasa ina son Isra'i. Subhanallazi asara bi abdihi laylan, subhanallazi asara bi abdihi, da bawansa. Annabi yana son Allah ya ce masa bawana. Wannan babbar magana ce. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam har ya yi wa'azin, har mahaifinsa ya gaya ba bai gaya musu inna ma me.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Wani ya ce inna ma ta'buduna min dunillahi awthana. Wannan ibada da kuke yi ta itatuwa, gumaka, kuna ƙago ƙirin ƙarya wanda babu ruwan Allah da abin, halittu ne na Allah wanda la yamliku in la yamliku lakum rizqan. Waɗannan gumaka da kuke bautawa babu abin da za su yi muku na arziki, su ba ku wani abu ko su hana ku, ba za su iya ba. Fabtagu inda Allahi rizqa, in arziki kuke nema ku nema gurin Allah. Wa abuduhu washkuru la, ku bauta wa Allah kuma ku gode wa Allah. Ka kalli idan ka yanzu, ko ba a ce ma komai ba, ka gode wa Allah. Yanzu a yau ka san su nawa ka kifta? Kana ka kifta, ka kifta, ka san ko nawa kai? To Allah ya san ko nawa kai, ba ka sani ba. Ka duba tauna, Ka tauna, ka tauna, ka tauna, ka tauna. Amma samu likita ya gaya ma abincin da kake ci in ya shiga hanji ta inda yake bi, ya bi nan ya dawo nan, ya bi nan ya dawo nan, a tace mashi na fitsari ya tafi, na bayan gida ya je, wanda zai bi jikinka ya bi jikinka don ya yi maka alhai amfani. Wannan duk aikin Allah ne. Ku nemi arziki wajen Allah. Wa abuduhu washkuru la, ku bauta wa Allah, ku gode mar. Ka gode wa Allah. Yan yatsu ka gani? Wani tun da aka halice shi, aka haife shi a duniya, ba ma yatsu, sunansa kuturu, babu yatsu. Wani tun da aka haife shi ba idan, bai taba ganin kala ba. Wani tun da aka haife shi bai taba magana ba, sai dai a yi masa da hannu. Kuma in Allah ya so ya yi wani kurma kuma makaho ba shi ba, kuma yana son sa, kuma ya san abin da yake nufi da shi. Wani bawan Allah, shaho ya fauce masa abinci ko nama ne ko ya ɗauke mar, sai bi shahon, sai ga shahon ya sauka kan wata bishiya, ya yi ƙara. Ashe wata macijiya ce makauniya. Shahon inda DJ farauto nama, da ya zo ya yi ƙara sai ta fito daga kogo, sai sa mata a baki, sai ta koma. Haka aka shirya mata. Allah yana arzuta bawa yadda yake so. Allah yana arzuta bawansa ta inda kake tsammani da ta inda baka tsammani. To in dai arziki muke nema, mu nema gurin Allah, mu bauta wa Allah, washkuru la, mu kuma gode wa Allah bisa ni'imar da Allah ya mana. Yanzu wannan zaman da muka yi nan, kuna kallo na, ina kallon ku, wallahi ni'ima ce. In ba lafiyar wallahi ba za ka zo ba. In ba lafiyar ni ma ba zan zo ba. Da ba bakin ba zan iya ba. Da ba ka da kunnen ba za ka zauna ba. To mu gode wa Allah. Ilaihi turja'un, ga Allah za mu koma. Wata rana iya zuba yan bahir, ba filin yan bahir, ba ma kana, ba ma Najeriya. Minallahi ilallahi, daga Allah kuma an koma ga Allah. Allahu akbar. Kamar yau. Allah sarki. Na'am.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Mubin. Da yawa ana ƙaryata gaskiya. In an ƙaryata ka don ka faɗi gaskiya, ka yi haƙuri. An ƙaryata wanda ya fi ka kuma ya yi haƙuri. To ku waɗanda kuka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, can mutanen Makka, muka mun yadda da Allah, radina billahi rabban ko bil Islami dinan ko bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan. Manzo Allah ya ce wanda ya ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan, ka faɗa su uku da safe, uku da yamma, haƙƙi ne ga Allah ya kai ka gidan aljanna. Allah kai mu gidan aljanna. To shine Allah ya ce wa in yukazzibu, in sun ƙaryata gaskiya, sun ƙaryata Qur'ani, faqad kazzaba umamun min qablikum, kafin ma ku zo da ma can ƴan uwanku masu kama da ku shakiye sun ƙaryata annabawa. Wa ma Allah rasul illa al-balagul mubin. Ba komai ga jakadan Allah shine Annabi Muhammadu face sai isar da aike. Kaga shiriya ba ta hannun annabawa, isar da aike ne nasu. Allah ma yana cewa da Annabi innaka la tahdi man ahbabta, ba ka shiryar da wanda kake so, walakin Allah ya hadi man yasha. Allah ne yake shiryar da wanda ya so, kuma wa huwa a'lamu bil muhtadina, Allah shine mafi sanin shiryayye. Yanzu dan mutum ya sha alkyabba, ya yi lawani, Ya yi fulafulai, ana kare shi dama da hagun, ya shiga masallaci ya yi huɗuba. A'a, wannan daban. Wani ya yi zanzaro, ya sha kwad da turoza, in ya bi Allah ya fi wancan. Wannan kila shirin ba shi ba ne baba, wannan kusa ga shi ya yi ɗamara ya ɗaura ciki, sai ga wani ne shi a wajen Allah. To Allah shi ya fi kowa sanin shiryayye, kai ba ka san shiryayye ba. Ina mamaki wani ya kira kansa ahalin sunna. Ni wannan abin na bani mamaki. Sunna, kai, kalmar babba ce. Ko ka kirawo wani kafiri, kai, kalmar babba ce. Ka kira kanka ahalin sunna, anya baka bidi'a kuwa? In baka ce kai ahalin sunna ne, to karfa a ganka da bidi'a, dan sunan ya tabbata. Ahalin sunna, karfa a ganka da bidi'a, karfa a ga wata na shafa gemunka. A magana ta gaskiya, karfa a samu ka cuci wani a kasuwa, ka zare mar kuɗi, ko ka ci bashi ka ƙi biyansa, ko ka cuce shi, ya ce maka wannan sunna, ka ce eh sunna. A'a, zalunci. Falatu, abin da yasa na gaya ma falatu zaku an fusaku, kar ka yadda ka tsarkake kanka. Huwa a'lam biman ittaqa. Allah ya fi kowa sanin wanda yake da shiriya. Allah ya fi kowa sanin shiryayye. Kai baka san shiryayye ba sam, Allah ne ya san shiryayye. Allah ka mana gafara, Allah ka shirye mu. Kuma ibada da muke, Allah ka karɓa. Da yawa mai azumi ba ladan azumi sai kishirwa. Da yawa mai sallah ba ladan sallah sai dungure dungure. Da yawa mai sadaka ba ladan sadaka sai dai an yabe ka, an ce kai mutumin kirki ne. Na'am.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
Gashi nan ma za a yi maka misali. Awalam yarau, ma sauraro ba magani ne, kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, yanda Allah ya kago halitta. Allah ba fulan ɗin halitta ya gani ba ya kwaikwaya ya yi mu, a'a, shi ya kago halittar. Yanzu Allah mai ikonsa, tattabarar da kare na a gidanka sai ta tashi fur ta hau sama, kai ba za ka iya ba. Ko ta daga ta yi haka, ta yi haka, ta yi nan, kai ba za ka iya ba. Allah ne ya kago halitta. Duk fulan ɗin halittar da gani, ƙwari ne, cinnaka ne, sauro ne. Kaga Allah mai iko, Allah sai hore ma yaro ƙarami zai je gona, zai ja saniyar mahaifinsa ko shanu, sai ya wuce gaba, ko ya ɗau raƙumi ya kama ɗan igiyar yana tafiya, raƙumin yana masa salo Sokoto. Yaro ƙarami, amma Allah bai hore maka sauro ba, sai cije ka, garin korarsa ka daki garu. Bai hore maka shi ba. Ƙuda ma bai hore ma shi ba, yana ban kana bugewa, yana bi kana bugewa, yana kawo hari wajen abincinka kana buge shi. Duka waɗannan awalam yarau, mutane ba sa gani ne yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kago halitta. Shi ne ya kago, ba fulan ya gani ba. Ya zo na gada yanzu shekara 2 da ta wuce da babu ita ko da ita wani yana ganin ta aka yi a wani gari, aka kago aka yi ta. Amma halittar Allah ba fulan ɗin ya gani a wajen wani ba, a'a, shi ya kago kayansa. Ya yi kunkuru a cikin ruwa, ya yi kada a cikin ruwa, ya yi kifi a ruwa, ya mayar da kifin shi ne lahaman tsariyar lahaman nama. Yadda ake kamo kifaye haka ake kamo kada. Yadda ake yanka shanu da awaki da tumaki haka ake yanka karnuka.
Amma kare ya fi akuya haihuwa. Amma kaga Allah ya ɗauke masa albarka, ba garke sa. Amma yanzu akwai garken awaki, akwai garken tumaki, akwai garken raƙuma. Yau yanzu kaji sun ƙare a garin nan? Kaji sun ƙare? Ka gani? To Allah ne yake ƙago halitta. Allahu akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala kaifa yubdi'ul khalqa, shi ne yake ƙago halitta, thumma yu'idu, sannan kuma ya mai da ita. Kwana ya ƙare, kana ta numfashi, kana ta numfashi, ana ƙirgawa, numfashin a ƙirge yake, ana ƙirgawa, ana ƙirgawa, ana ƙirgawa, ina zuwa zero sai ka faɗi. Wani bawan Allah yana gaya min akwai manyan likitoci a duniya, idan mara lafiya yana lafiya, suna ganewa nan da awa nawa zai mutu, za su iya ganewa. To, kuma su ma sa iya minti nawa ya rage ko awa nawa. Ina cikawa in yi haka fuf, shi kenan ya mutu. Kaga duk waɗannan aiki ne na Allah. Inna zalika ala Allah yasir. Irin waɗannan al'amura masu sauƙi ne gurin Allah. Allahu akbar. Na'am.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء
قدير. Qul, ce musu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, siru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa, fanzuru, ku ga, kaifa ba da al khalqa, yadda Allah ya ƙago halitta. Thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah, bayan halittar kuma ya kashe kuma ya tashe mu. To, Allah yana da filin da zai tara mu a ranar kiyama. Yadda ya yi filin Arafa duk duniya ta haɗu a wajen, ina da inda zai haɗa mu a ranar alkiyama. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Dahir haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne bisa dukkan komai. Allah ka mana gafara, sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah sa bayan mu ta yi kyau, Allah ka raba mana asiri duniya da lahira, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ya faranta mana, Allah ka yafe mana dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Salati kuma ga Annabi.
Allah jikan hajiya. Allah ƙara lafiya, Allah saka ma da alkhairi. Amin. Gidanka Allah ya yi, yayanka Allah musu albarka. Allah jikan malam, Allah sa na aljanna duka da hajiya. Yaya da jikoki duka Allah musu gafara, duk kuma Allah ƙara maka lafiya.
Istighfari 10, Allah ka gafarta mana. La ilaha illallah 10, Allah ka gafarta mana, Allah ka raya zuri'ar mu, Allah ka raya zukatan mu masu albarka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Allah ka tsare mana lafiyar imani da mutuncin mu da addinin mu. Qul huwallahu ahad da Falaki da Nasi. Allah ya tsare mana ƙasar mu, Allah ya tsare mana al'ummar mu, Allah ya tsare mana rayuwar mu da lafiyar mu da imanin mu da addinin mu. Allah ka kiyaye mana sharrin miyagun maƙota da 'yan tada ƙayar baya, dan albarka Annabi Muhammad. Qul huwallahu ahad da Falaki da Nasi.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Makaranta mu iyaye mu kul huwallahu uku, Allah ya gafarta musu, Allah ya rahama kabarin su, wanda suke da rai kuma Allah ya raba lafiya. Akwai mutane da yawa da suka aiko a yi musu addu'a, marasa lafiya ne, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda yan uwa suka rasu ko iyaye, Allah ya ji kansu. Masu buƙata Allah ka biya mana gaba ɗaya. Mu cika Fatiha. Khalifa Alfindiki zai cika mana da addu'a. Bismillah. Amin.
Allah ya kara ma lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu fara sa'a.
Amin.
Allah ya dawamar da sutura.
Amin.
Dukkanin bukatu Allah ya biya. Wannan makaranta Allah ya kara alheri da albarka a cikin ta. Albarkar Rasulullahi. Malam Allah ya kara masa lafiya. Bayan Allah ya musu albarka. Allah ya inganta bayan sa da albarkar Rasulullahi. Dukkan magabata yan makaranta baki ɗaya Allah ya mana albarka. Albarkacin wannan wata mai albarka wanda Allah yake wa rahama, yake wa gafara, yake yanta daga azabar wuta a wannan wata mai albarka. Allah ka sanya mu a ciki, ka sanya magabatan mu a ciki. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Salati 10 ga Annabi. Allahumma salli ala اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم برحمتك أمنا وقنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kuka kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, wanda makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdullah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin.